Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana maraba da lalai zuwa ga majalisi da kuma dausayin Ƙur'ani a wannan lokaci cikin lokuta masu albarka masu daraja na watan Ramadan. Allah ka darajanta mu ya rabbal alamin, ka ƙara mana ni'imarka da falalarka da rahamarka da alkhairanka ya rabbal alamin. Yau mun shiga rana ta 11 a watan Ramadan. Kwanci tashi tafiya aka ce nesa. Yadda muga farkon abun Allah ya sa mu ƙarshe lafiya insha Allah ta'ala. Mala ina tambayoyin mu? To tambaya ta farko, tambaya aka yi tun jiya, menene hukuncin cin yankan ahlul kitab? Kuma wannan tambaya tana da alaka ne da bayanin da na yi jiya dangane da irin abin da ake kawowa a gidajen sai da abinci, ko ba haka ba? To aya ta 5 a sura ta 5 ita ce yawanci malamai ke kafa hujja da ita akan cewa ya halatta a ci abincin ahlul kitab. Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Al-Ma'ida. Allah ya ce yau da yakan an halatta muku daɗaɗan abubuwa, abincin waɗanda aka ba su littafi ya halatta gare ku. Suka ce to ya halatta gare ku, kuma na kuma ya halatta gare su. Suka ce to ai muna da nassi ƙarara kan abincin ahlul kitab, wanda ka san ba wasu ba ne fiye da kace Kirista da Yahudawa. Ko Sheikh bin Baz Allah ji kamalan shi ma fatawar da ya bayar kenan, tambayar da aka yi masa cikin najin shirin Nurun Aladdar. To sai dai akwai ababen lura, shi kansa malam sai ce amma idan Kirista da Yahudawa misali suka yanka da sunan Isa Almasihu, suka ce da sunan Yesu, to haramun ne a ci. Gashi kuma abincin nasu ne, tunda abincinsu anan ai ana nufin yankansu ne. Idan abinci ruwa da biskit da apple ne, a yau kowa ma za ka karɓar nan ka ci daga wurin shi misali. Amma abincin sunan shine yanka. Kuma Allah ce kar ku ci naman da ba a kira sunan Allah kai ba. To ashe kenan ba daidai bane mutum ya yi amfani da ayar hakan nan ya sake ta kawai, ai an ce a ci abincin. Sai muka ce to shi inda haka ne, cikin abincinsu akwai alade, kuma sai ka ci? A'a, saboda ana nufin yankan su ne. Amma yankan da suka kira sunan wani ba Allah ba, ba za a ci ba. Ko musulmi ne ya kira sunan wani daban, wani shehi ko wani malami, ba za a ci ba. Ballantana wancan da bai kai sahun musulmi ba. Ɗaya kenan. Haka kuma yankan nan idan suka kasan akwai abin da ake kira wai yanka da lantarki. Kun sa akwai ko? Sai a ɗausa nama dabba lantarki sai ta girgida ta, shikenan sai ta mutu. Haramun ne a ci. Ko a kama wuyan kaza a murɗe, gashi kuma kirista ne ko musulmi ne, ba za a ci ba. Saboda haka da aka ce abincinsu yankansu a ci, da sharaɗi na farko idan suna ahal kitabi ɗin, ko da dai a farkon musulunci Allah ya san sun sauka daga hanya, sun kafirce, amma Allah ce a ci yankansu. To amma su waye? Kuma yana ake samun irin wannan yankan? Kuma ya ake? Ɗaya kenan. Na biyu, idan yankan nan sun yi ne saboda bikinsu na cewa Annabi Isa Allah ne, Christmas, ba za mu ci ba. Ka san da wannan. Amma abincinsu wanda yake na yau da kullun, kai bako ne a barka da zuwa, to ga abinci, shikenan sai ka ci. Amma ya ce wannan saboda bikin Kirsimeti, saboda tunawa da haihuwan Allah, kai wannan ya maka daidai? To saboda kyamarka da wannan danganta Annabi Isa da kafir, suka ce ba na ci, sai ka kyamata. Ina fata kuna fahimta ko? Gama misali, idan aka ce ga kamfanin da ke sai da alade, ku ji da kyau, kamfani ne ke harkar sai da alade, a billah, naman alade, pork. Amma sai kamfanin Sai fahimci ashe musulmi suna kyamar alade, kuma ba sa cin dabba in ba a yi yanka an kira sunan Allah ba. To saboda su kira ma kansu kasuwa, sai suka sayo kaji da yawa, suka kuma kira wani limami yanka musu, aka sa su a gida mai kyau ake saidawa. Amma sai suka rubuta bayani, suka ce wannan kazar kamfanin alade ne ke saida muku, a ci lafiya. Kun ga kaza ta halatta a ci? Ah, ba liman ya yanka ba? Ba ya kira sunan Allah ba? Amma me yasa za mu yi ɗar da ci? Saboda me? Kaga ai ba aladen ba ne, amma danganta abin da alade ya sa maka ce to ba ma buƙata. Saboda Allah ce wala ta'awanu alal ithmi, kar ku taimaka ma wato laifi. Saboda akwai yiwuwar in ka saya harkar haɓaka alade ta ƙara samun tagomashi. To daga wannan mahangan sai kake a shikenan baka ce abincin alkitab za a ci saboda aya, sai ka kalli mala'akarta da yawa, dalili kaza da kaza. Wannan ita ce amsa kan wannan mas'alar. Sauraka in yankansu na ahlul kitab suna na ahlul kitab ɗinsu, kuma ba sun yanka ba ne dan bikinsu na kafir da mai da shi ba, kuma ba ɗosa nama abin wuta suka yi ba, ba murɗa kai ko a sami sanda a daki dabba a ka a makasa, wasu haka suke yi. Ka je ka ci, ko musulmi haka ba za ka ci balantana shi. Su sun kai musulmi daraja gun Allah ne, to na musulmi ba za ka ci ba, to balantana shi kuma. Allah ya samu fahimci amsa din. Tambaya ta biyu.
Yace assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa iyyakum, wa iyyakum.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, wa iyyakum.
Allah ya ƙara basira.
Amin.
Dan Allah malam, yaya
إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Wannan ita ce aya ta 87 daidai cikin wannan sura ta huɗu, Suratun Nisa. Allahu la ilaha illahu. Mafi girman kalma kenan, mafi tsarkin furci kenan, mafi darajar kalma da ke ɗaga mutum zuwa ga Allah. Allahu shine mafi girman sunan Allah. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, ko ka samu wani wanda ke da suna irin na Allah? Ya Allah, babu. Allahu, Allah la ilaha illahu, wanda babu abun bautawa. Kar ku ce da gaskiya, sai dai ku ce da cancanta. Masu fassara la ilaha illa cewa babu abun bautawa da gaskiya ba gaskiya ba ne. Akwai abubuwa da ana bauta musu da gaskiya mana. Mai bautar gunki shi iya gaske shi kenan. Sai mu ce koda da gaske kake, to gunkin ya cancanta? Saboda haka Allah ta'ala shine abun bautawa da cancanta kuma da ita gaskiyar. Araftum? Saboda haka Allah babu abun bautawa da cancanta illahu, sai shi. La yajma'annakum ila yawmil qiyama. Wannan rantsuwa Allah yi, wallahi Allah zai tattaro ku zuwa ran tashin kiyama. To me abin fahimta? Malaman tafsiri at-Tabari ya faɗa haka, al-Baghawi haka, al-Wahidi cikin al-Wajiz, cewa Allah zai tattaro ku a mutuwa, duk sai kun mutu. Kun gane? Dan ya ce kullu nafsin, to shine ma'ana zai tattaro ku tukun. Ko kuma suka ce zai tattaro ku a cikin kabari kenan bayan mutuwa ai. Saboda bayan an mutu akwai barzakhu. Ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Bayan an mutu akwai barzakh, ma'anar barzakhu wurin jira. Allahu akbar. Wurin dakaceceniya shine kabari. Wasu na cikin barzakhu fiye da shekara 10,000 yanzu, har sun bi ƙasa, wasu kuma yau suka shiga. Ina muku magana na akwai wanda yanzu haka ana sa shi, ba lallai sai ka sani ba, amma dole ne kawai. Ba haka ba ne? Kamar yanda a yanzu da muke magana an haifi wani kuma ya zo duniya, haka abin yake. To Allah zai tattaro ku fa ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar da za a tsaya.
Nan sai ce la yajma'annakum, suka ce wannan lamun ta rantsuwa ce. Sannan yajma'annakum fi'li mudari'i ne, wato mabni, ba mu'rabi ba ne. Ƙa'idar fi'li mudari ana masa li'irabi. Ibn Malik yana faɗa cikin Alfiya ya ce me? Wa fi'lu amrin wa mudhiyin buniya wa a'rabu mudari'an in ariya. Sai mun riƙe wannan? Min nuni tawkidin wa min nuni inathin, min nuni tawkidin mubashirin wa min asin kayru'una manfutin. Yace fi'li madi mabni ne, fi'li amri mabni ne, shine wa fi'lu amrin wa mudhiyin buniya. Amma mudari'i sai ce wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inathin kanfutin. Amma fi'li mudari'i ana masa li'irabi, akan gina shi in ya gamu da nunu tawkid as-thaqila. To shine abin da ya faru a nan. La yajma'annakum mabni littisalihi min tawkid ath-thaqila. Kenan an samu mu'akkidai guda biyu, lamul qasam la yajma'annakum, nunu tawkid ath-thaqila. Mu'akkidani suka ce li hasmi taraddud al-mutaraddid ash-shak. Karikicin karfa guda biyu, kamar ka ce tabbas, dole, dahir, ko shakka babu, ko ɗar babu, Allah zai tattaro ku zuwan tashin kiyama. Wannan rana an kira ta kiyama don ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ran da mutane za su tsaya nan gaba ga Allah. Allah ya kira kiyama da suna da yawa, yawmut taghabuni, az-zalzala, sai mai kutunan sunan kuma, alhaqa, alwaqi'a, as-sakha, al-ghashiya, yawmut tanadi, yawmul hasra. Sunaye iri-iri suka ce sunan kiyama ya kai kusan 100 saboda girman ranar. Duk mumini suna tsoron wannan lokacin. Allah kuwa, musamman annabawa, suka ce domin wanda ya fi kowa sanin Allah kuma ya fi jin tsoron Allah ɗin. Kwarai kuwa, kaga da yaro bai san wuta ba, kaga sai dafa, amma da ya samu darasi sai fara jin tsoro. Da haka suka ce man kana billahi a'rafa kana bihi atqa, wanda ya fi kowa sanin Allah ya san Allah ba abun wasa. Da haka annabawa sun fi kowa taqwa. Mu ne dai ga munan gama gari, Allah ya game mu da rahamarsa kawai. Araftum? Da haka Allah yake gaya mana wannan magana, wallahi zai tattaro ku zuwa ran tashin kiyama, la raiba fihi, babu shakka cikin shi, ko ka ce cikin ta, tunda rana a Hausa ta Kano dai mace ce, ko babu shakka dangane da ita ranar. Wa man asdaqu min Allah haditha, yi wa fi Allah gaskiyar magana? Kaji fa, subhanallah, wa fi Allah gaskiyar magana? A wata aya wa man asdaqu min Allah qila, nan kuma haditha. Amsa ita ce me? La asdaqa min Allah. Aya ta gaba, malam.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون. Allah ce wai me ya same ku ne kuka zama kuka su gida biyu dangane da munafikai? Allah ne arkasahum, aina kasahum waraddahum ila ma kana min nifaq. Ai Allah ne ya maida su zuwa ga munafincin su, dan me za ku damu da su? Malaman tafsiri sun ambaci dalilin saukar wannan aya. Misali Al-Baghawi ya ambaci dalilai kamar guda huɗu, cewa wasu jama'a ce da aka fita yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud ya jama'a, yaƙin Uhud yaushe aka yi, wace shekara aka yi? Wa ya sani cikin ku? A wace shekara aka yi yaƙin Uhud? Shekara ta uku. Ta uku. An yi Badar shekara ta biyu.
Kafiran Makka suka ga wato an yi musu abin da ake cewa hands down ko Allah ya gama da su. To sai girman kai ya kama, suka ga za su je su ɗaufansa, sai suka sake shiri suka zo shekara mai zuwa kenan, shekara ta uku kenan. To kun san ne abin da fara Uhudu, inda musulmi suka gamu da karewa saboda saba umarnin manzon Allah guda ɗaya ɗaya kawai. Ko ya ce awalan ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul min inda anfusikum inna ala kulli shay'in qadir, can cikin suratu Ali Imran. To da aka fita yaƙin Uhudu, kafirai suna da ɗan dama wajen 3,000, musulmi nawa ne? 1,000 ne. To 1,000 nan sai aka samu 300 suka janye, suka sake dawa, suka bar manzan Allah da mutum 300. To sai sabai suka kaso gida biyu, suka ce a ai munafikai ne sun yi ridda, mu kashe su. Wasu suka ce a'a, musulmi ne. Allah ya ce ina ranku da su, me yasa me ku fil game da munafikai fi ataini kuka su gida biyu, wallahu arkasahum, Allah ne dangorar da su, arkasa ya ɗibga su da ƙasa, ya nakasa su bima kasabu, saboda abin da suka tsurwurta na munafinci. Wannan vashin na farko kenan. Na biyu, Alwahidi sai ce wata jama'a ce ta zo Madina, suka nuna sun musulunta gun Annabi Muhammad. Kwana biyu suka ce kai ya Rasulallah, wallahi yanayin Madina ba za mu iya jurewa ba, muna ta zazzaɓi, ba ma iya zama. Ce to shikenan, kuna iya koma gidajenku. Su suka bi dare suka je suka shiga cikin kafirai, sai suka narke. Bayani ya zo aka ce to ai sun yi ridda, ashe munafinci suka dungu suka yi, ba musulunta suka yi ba. Nan ma sahabbai suka kasu gida biyu, wasu suka ce mu'minai, suka ce mu'minai. Allah ta'ala ce famalakun, yau me ya dame ku fil munafiqina game da munafikai, fi'atin kuka kasu gida biyu, wasu na cewa mu'minai, wasu na cewa munafikai. Kai tsaya, wallahu arkasahu, Allah ne ya mayar da su zuwa ga ainihin kafircin su bima kasabu, saboda abin da suka tsururta suka tsirfanta, dama munafincin suka zo suka yi. Kuma annaba baka munafinci gaban sai wahayi ya zo. An gane ko? Bima kasabu, saboda abin da suka aikata. Aturiduna an tahdu man adalla Allah, in so kuke ku shirye da wanda Allah ya batar? Ka ji wannan tambaya. Ka isa ka ba da shiriya ga wanda Allah ya batar da shi? La. Wa man yudlil, wanda duk Allah ya batar, falan tajida lahu sabila, ba za ka taɓa samun hanya mai kakkiya ta shiriya ba. Shi yasa kullum mumini kan roki Allah shiriya da kuma ɗorewa akan shiriya. Annabi mu alayhi salatu wassalam yakan ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi me? To ka gani fa, Ubangiji ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zukatan. Suka ce har kai sai ce to wani imani ko wani garanti zan samu, wani tabbas ke gare ni? Zukata a hannun Allah suke, yana juya su yanda yake so. La ilaha illallah. Aya ta gaba.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
A haɗe suke, ci gaba.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومكم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Barakallahu fik. Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Su waɗannan kafirai da ƴan uwansu munafikai, burinsu shine kuma ku kafirce kama kafaru, yanda suka kafirce. Kuma haka abin yake ko a zamanin yau, waɗanda suke ba mu ba, kafiran duniya, rigimar mu da su, don me kuka riƙe musuluncin nan? Don me a duniyar ci gaba an je duniyar wata, Ku ce a rayu da wai littafin shekaru aro-aro, har suna faɗin magana ta izgilanci, littafin Stone Age, Wai shekaru aro-aro. Sai ka ji har ana shigo da zance na ɓatanci, wai ana kiran ƙur'ani, dokar musulunci, wai repugnant law, repugnant. Ai ba su gaya maka ga abin da ake nufi ba, amma ka ga me suke nufi. Ya saba ma wai abin da suke kira natural justice. Ya za a yanke hannun barawo dan ya yi sata kawai? Bukatar su duk ku aji addinin nan. Shi yasa a yanzu dokar kisan kai suna son gaba ɗaya a kawo da shi a ban ƙasa. Ka ɗauki misali, misali, misali. Kwanan nan wani tsohon shugaban Burkina Faso da ya kashe abokin shi kuma shugaban ƙasa na wannan lokacin, kun san wane ke nufi? 87 ya kashe shi. Ƙwarai, Sankara, ka sani ai. Wanda sai da suka yi bikin ma sake binne shi, suka sake tona kabarin shi Sankara, wai a bashi abin da suke kira befitting burial. Kafirci su kaguwa an tafi jirkice. To amma shi tsohon shugaban ƙasan wanda ya kashe shi don ya yi mulki, ya ƙara mulkin shi, kuma yanzu an kama shi, madadin su yanke masa hukunci ya kai, sai suka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Compaoré kenan. Dalili bisa ka'idar a dokar kisan kai a bari. Amma kuma ƙarya suke fa. Timothy McVeigh a jihar Oklahoma ta America 1995 da ya ragargaza wani gida da ake kira Mural Building misali, kaga kashe su suka yi misali. To a musulunci Allah ce annan nafsa bin nafsi. To sai ake wa a sabon tsarin duniya duk ku aje wannan, shine mana waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Da haka mushkilar, dan me kuke riƙe musulunci? Muka ce riƙe musulunci yanzu ma aka fara ai, saboda sako ne daga Ubangiji. Muna riƙe shi da hikima, ba da ka ba, da dalili da hujja. Mu gaya maka ga dalilin riƙonmu da musulunci, mu kuma tabbatar maka abin da kake kai ba daidai ba ne, da hujja, ba da molonka ko da ƙomaji ba. In za ka yi da'awa, ka yi bisa dalili da hujja. Mu kullum Allah ce da mu qul hatu menene burhanakum. Araftum? Saka Allah ce burinsu ku kafirce yanda suka kafirce dan ku tashi sammakal duk ɗaya. To fala tattakhidhu minhum awliya, akul kuka riki masoya daga cikin su. Shine Allah ya gargaɗe mu kada mu riki kafirai masoya. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min fi shay illa an tattaqun tuqa. Can cikin suratu Ali Imran aya 28, kar ku riƙe kafirai masoya. Yana daga cikin riƙonsu masoya, ka ji kawai ba abin da kai sha'awa irin koyi da su, shigansu, al'adunsu, kafi ƙaunar ka zauna cikinsu tsundum, gaba kafirai, baya kafirai, dama su, mai bambancin ka da su to misali. Amma babu inda musulunci hana ka mu'amala da kowa, ku yi kasuwanci tare, ku yi aiki a ofis tare, har ma a zama shugabanka ka amsa. Amma zuciyarka na tare da riko da imani da kuma kyamar abin da yake kai. Musulunci bai ce ka kyamaci mutum don yana mutum, abin da yake ɗauke da shi na ɓanna kake ki. Yanzu ka ɗauki misali ɓarawo, ba ma kin ɓarawo don yana mutum, sai don halin da yake kai wanda ba shi da kyau. Ko ba haka ba? Kana iya ganin mace kyakkyawa wacce ya kamata aure ta, Wanda Bahaushe ke cewa allura tsakan ɗaki mai rabo ka ɗauka. Son wanda ya samu, ƙin wanda ya rasa, sirɗiɗiya, in ji Malam Bahaushe. To amma tana bautan saniya, ta fi kuma muni. To a wurin mutum bisa wannan dalili kenan ba ita muke kallo, structure ɗinta ya kai, amma ta rasa kyau anan shine imani. Saka musulunci ba kyamar mutum yake a musulunci ba. Na fata kuna ganewa ko? Saboda haka yani Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, kamar yadda muka ji, burin su ku kafirce yadda suka kafirce, fatakunu na sawa'a, fala ta'khudhu min awliya, kar ku riƙe su masoya. In suka ɗauki misali, duk watan February a kowace shekara akwai wani biki da ake kira bikin ranar masoya, St. Valentine. Menene Valentine? Ranar yaɗa zina. Kuma kai ko ba a gaya maka ba, an ce saint. Dan Allah, saint daga coci ne ko daga masallaci ne? To sai ka je kana raya wannan bikin. Su inda za a ce da su ga wata rana Imam's Day, za su yi? To kai ne baka da hankali? Kana musulmi? April's Fool suna yi wannan lokacin, ranar wawayen Afrilu. Kaga 'yan boko suna yi. To duniya daga cikin mai riko da su a matsayin abin nan. Mutum ya ɗaura aure da mace, sai mata riga kamar aljana farasal, sai ya zo ya sa mata zobe a, kun san ana wannan, sai sa zobe a hannu uku ɗin nan. Asalin wannan zobe da ake kira wedding ring, sai an zagi Allah tukun fa asali ake sawa. Je ka karanta littafin Adabu Zaun Shekul Albani, ya ɗauko tarihin. Sai a sa a wannan yatsa, su faɗa a bakinsa cin zan faɗa don ku ji ne kawai saboda ilimi. Sai ce da sunan Uba, da sunan Ɗa, sunan Ruhu Mai Tsarki. Sannan zoben a mai da shi ya tsaya ana wannan yatsar, wanda a sunna ga inda Annabi ke sa zobe. Na gaya muku wannan. Sai ka ga musulmi na wannan abu ɗin kai magana ta waye abu ne na wayewa, kuma yana sallah. To Allah kun fiye zafi da zafi. Sai muka ce a kai ma kayi zafi a bishe ɗin ne ai, ko kuwa mu muna gaya maka Allah ya ce ka ce an yi zafi saboda kai ma kayi zafi sosai, ka zama ex, sai an bi shedan. So mu tafi mu ga wani zafin ne yake da amfani kenan. Misali ma namun zafin ne su ba sa yin naka. Yana daga cikin wannan. Ko a zo wai shi dan boko kan shi ya waye, a ɗaura masa aure da mace, a taro sai yanka cake. Ai kun san cake, sai sa a bakinta, sai kuma a yi tafi. Wani lokaci ma a yi kabara. Ko mai kai kabara wurin oho, me an magamin kifi da kaska? Kaska ya tudu ta, kifi kuma ɗan ruwa na. Mako kuma Hausan malaman musakatawa mutanen Allah. Na fata an gane ko? Saboda abin da nake cewa, koyi da su al'auliya na nan iri-iri, ya kamata a kiyaye. Shi musulmi ana son ya kiyaye abin da ake kira the Muslim identity. Muhimmin abu ne. Amma akwai inda za ka samu kanka ba komai sai ka abin nan. Shi sa ne duk tafiya ta a Turai ban taɓa sa coat ba. Haka nake abina ganin ɗan arewa a kaza, ko a sauni ko a ƙini. Na yadda hikima za ta hukunta ka yaka, amma mai zafi shi ko ba wuta ba. Amma ga ana wani kankan ba a sa riga sai ka ce 'yan Niger Delta, wai saboda an je Ingila, an je kaza kaza kaza. Tuntun muka je shekaru aro aro ba mu canza shiganmu ba. Wallahi na taɓa zuwa Washington DC, nan kusa da ainihin VOA sashin Hausa. Sai wani ma'aikacin gidan rediyon Kiristan ya gani da ainihin kofta mai aiki. Sai ce, "Oh, this is good. Can I get, I want to go to the church with this one." Yadda ka jinna da Allah ko za ka bani in je coci da shi? Ta ce ka je coci da shi? Ka ji kahiri? To watakila inda shigan shi na yi yau mene ne? Shi ne. To me yasa ba zan bayyana ni nawa abin da tunda zai ba ci aka yi laifi ba misali. Amma akwai inda za ka je tsananin sanyi, dole ka canza shiganka misali.
Amma kawai saboda kauɗi, me ne dalili? Ne ban taɓa yi ba ne. Kuma ba zan yi in ta kama ma misali. Sai dai inda larura. Wannan kuma larura sai ka koma kanta tunda ba laifi ba ne. Abin da nake cewa wannan kaɗan daga cikin wato koyi da kafirai kenan. To kar ka yi haka. Allah ta'ala ya ce min wala tattakhidhu minhum la fala tattakhidhu min awliya, kar ku riƙe su ainihin masoya hatta yuhajiru fi sabilillah, sai in sun yi hijira zuwa ga hanyar Allah tukun. Nan waɗanda wato da aka hijira suka ƙi suna ta jan kafa kenan. Fa in tawallau, idan ka suka kau da kai ba su yi hijiran ba kuma suna yaƙar ku, suna yin zugi a kai ma annabin Allah hari, to fakhudhu, kamar Banu Mudlij sun yi wannan, ku kama su, waqtulu, ku kashe su, saboda aljaza'u min jinsil amal, in kayi ai maka, tit for tat suka ce, da fata an gane ko. Haythu wajadtu, inda kuka same su, wala ta'khudhu minhum waliyan wala nasira, kar ku wala tattakhidhu minhum waliyan nasira, kar ku riki wani majibinci cikin su ko mai taimako cikin su. Allah shine majibincin lamarin ku. Sai Allah ya ce illal ladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun al-aya. Sai dai mutanen da kafiran ne amma sai su kama hanya su gudu kuna farautar su, amma sai su je su laɓe su samu mafaka a gidajen waɗanda kuke da amana zama tare da su. Kun gane? Musulmi yana iya zama don da yake ba musulmi ba, a samu yarjejeniya ta zama lafiya, lakum dinukum waliyadin, yawwa. To amma sai wasu kafirin suka tsokanin musulmi, sai suka je suka saje da waɗanda kuke da wato alkawarin zamantakewa da su, to sun ci albarkan waɗannan mutane. Shine sai waɗanda yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq, ɗaya kenan ko, kamar Banu Ghatafan da kuma ainihin Banu Asad. A tarihi wannan ya faru. Aw ja'ukum, ko kuma da kansu suka zo gare ku, hasirat suduruhum an yuqatilukum, zukatansu hasirat sun ainihin cika, ma'ana sun saduda, shine hasirat, ma'ana sun san wai annabi ya faku, in ji Bahaushe, sun haƙura daga yunƙurin yaƙaku. Dama saboda suna yaƙanku ne, sun hana ku addinin ku yadda ya kamata. To ɗayan bi in suka saje da wasu wanda tsakaninku akwai alƙawarin zama lafiya, to su ci albarkacinsu. Amma dole a tura delegate, misali wakilai, a ce to ku fito mana da su, ko dai su zauna saje da ku muna zaman lafiya da ku, to su zauna ƙarƙashin ku, sun ci albarkacin ku. Ɗaya kenan. Au ja'ukum hasdru, ko kuma su zo da kansu ci a wallahi mun sallama, shine hasr, zakatan sun sadu daga barin yaƙar ku. Ina fata an gane ko. An yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum, ko kuma su yaƙi ainihin mutanen su waɗanda kuke da alƙawarin zama lafiya da su. Nan ana koya mana wato ka'idar zamantakewa ne. Musulunci bai taɓa barin musulmi sakaka a rayuwar shi ba, da komai sai an ce ga yadda za ka rayu da wanda yake hata ba musulmi ba, saboda adalcin musulunci ya fahimci inda aka dosa. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la sallatahum alaikum, da sai ba su dama a kanku. Falaqatalukum, da sun yaƙe ku kuwa. Fa in i'tazalukum, idan ku suka wato janye suka ƙyale ku, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykumus salama, suka yi saranda, shine salama kenan ko. To shikenan Allah bai sanya muku dama a kansu ba. Fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. An fahimci saƙon da kyau? Aya ta gaba.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها.
Na'am.
فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا
Aya mai lamba 80 kenan, afwan 91, haka ne? Sura mai lamba nawa? Na'am? Wace sura ce mai lamba 5? Ta 6, ta 7, ta 10. Barin jarraba riƙe wannan lambobin. Sura ta 10 ita ce wacce? Yunus. Ta 20 fa? Ta 30 fa? Rum, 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 Rum. Ta 40 fa? Ghafir. Ta 50? Qaf. Ta 60? Na'am? Bismillah, ilimi ne. Ta 60 fa? La, ba ita bace. Ta 60 al-mumtahana ko mumtahina. Ta 70 al-ma'arij. Ta 80 abasa wa tawalla. Ta 90 la uqsim bi hadha al-balad jamil. Ta 100 wal adiyat, wal adiyat, wal adiyat. Ta 110 nasrullah idza jaa. Haka misali adadi. Araftum? Nakan ambaci wannan ne wani lokaci don yakan taimaka min wajen sauƙin kaiwa ga ayar da nake so na bincike a kanta. Ai ba dole ba ne sai ka riƙe, amma muhimmin lamari ne a duniyar ilimi da karatu. Tayyib. Wannan ita ce aya mai lamba nawa kamar da nace? 91, sura mai lamba 4. Satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum ya'manu qaumahum. Zaka samu wata jama'ar kuma ta daban. Burinsu an yi amanukum, wato su samu kwanciyar hankalinku, ma'ana ku yadda da su, shine ya'manukum. Wa ya'manu qaumahum, su kuma sami wato tsaro daga mutanensu. Aka ce wasu ne cikin munafukai suka zo suka musulunta, suka ce mu muna tare da ku. Idan sun koma gun jama'a su ce ai mun yi imani, sai su faɗi bakar magana game da manzon Allah, kamar da Allah ta'ala ya faɗa bakara ai wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatin qalu inna ma'akum innama nahnu munafiqai kenan. In sun haɗu da mun ce ai muna tare da ku, in sun koma gida su ce muna tare ku, rabu da su kawai, ai izgilanci muke musu. To shine makamancin haka ya maimaito a nan. Burinsu an yi amanukum, su nuna suna tare da ku don su samu amana kar ku taɓa su. In sun koma gida gun yan wasu kafirai aka kyare su, wa yamanu qaumahum, ha ai ba musulunta muna tare da ku. To kaga in ba munafiki wa ke irin wannan? To wannan shine munafinci. Munafiki shine wanda ke bayar da kishiyar abin da zuciyarsa ta kudurta. Misali, ya zo cikin mutane ya ce shi musulmi ne, amma a zuciyarsa kafiri ne. Shine muzabzabina baina ala la ilaha ula wa la ilaha ula. Araftum? Yawwa, ta Allah ka tsare mu. To da haka ya ne sai Allah ta'ala ya ce haka ne kuwa? Kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Duk lokacin da aka hankada su zuwa ga shirka sai a dangwarar da su a cikinta. Fitina nan shirka ake nufi, saboda munafiki yana gab da shirka ai, tunda yana tare da wato ina ne alfanun duniya. In ya ga wuri akwai alamar daɗi sai tafi, inda wahala sai kauce. Shi ko musulunci ba haka yake ba. Da daɗi da rashin daɗin da kake ga rashin daɗi ne, shine daɗin. Yanzu ba azumi muke yi ba, ba cikin zafi muke ba, ba muna jin kishi ba, amma kuma daɗi muke ji. Wallah ba mai imanin da zai shiga ɗaki ya kulle ƙofa ya sha ruwa. Ku lura, ba mai imani. Jabin musulmi zai iya yi. Ai na gaya muku ana 1999 a harami 99, la afwan 2019 nake so na ce, 2019 ko 2020 na je umra alharamul makki, kuma Allah ya kaddara na itikafi a lokacin, kuma goman ƙarshe ne. To dalili yasa sai na fito daga wurin itikafi na je kama ruwa a nan toilet na da ke jikin Darut Tauhid. Suna da wurin kama ruwa da yawa a wurin ko? Malam, da la'asar irin wannan lokacin a goman ƙarshe, Ina fitowa daga ban ɗaki sai ga hayaƙin taba na fitowa daga wani toilet. Taba wani ne ke sha. Halin sai na tsaya nake mamaki, na ce a'a, a Makka ko Makkan ma a jikin Ka'aba, kuma a goman ƙarshe, kuma da la'asar. Wani irin shakiyanci ne wannan misali? To ka ganin sai ka rasa wai menene ya zunguro shi, shaɗan ne kawai. Inda haƙiƙanin fahimtar azumi ta zauna a zuciyar shi, wallahi da bai haka ba. Ni dai Allah na tafi daga ba sai nake zargin kaina, to me yasa baka je ka kwankwasa ƙofa ka ce munafikin Allah fito ba? Na ga to ai bani da iko haka ko? Wataƙil jami'an tsaro su ya kamata su yi abin da ya kamata a wurin almisali. Amma akalla inda kila za a kwankwasa ƙofa ka ce wani me yasa ka yi haka? In zai saurare ka. Abun nufi wato shi mumini baya buƙata sai ma kana gani shi tukun ya ibada mai kyau, tunda ba dan kai yake ba. Akwai waɗanda da azumin nan za su iya hawa jirgi su je ƙasashe masu sanyi su yi bushasharsu. Akwai masu haka, ba za su yi azumin ba, amma suna jin nauyi su yi cikin musulmi a gane su waye su, sai su fita. Wasu kuma a ba karya su kai ba, sun tafi inda ke da sanyi ne, kamar da aka amsa tambayar kwanakin baya a nan misali. Amma wanda zai faki idanun mutane waye je wata duniya ya sha azumi, to ai Allah yana ganin kai. Fa in lam takun tara fa innahu yarak. To wannan alamar munafinci kenan. Allah kar ka samu zama haka ya rabbal alamin. Araftum? Saboda Allah ta'ala ke cewa da Allah ya ga dama, kullama ruddu ila alfitna urkisu fiya, duk lokacin da aka mayar da su zuwa ga fitina, shine kafirci da munafinci, urkisu sai a dangwarar da su cikin ita wannan fitina din. Fa in lam ya'tazilukum, idan ba su kauce sun rabu da ku ba, wa yulqu ilaykumus salama, ba su yi saranda kan karantarwar ku, ba su sallama ma Allah ba, wa yakufu aydiyahum, ba su kame hannunsu ga barin yaƙar ku ba. Abu uku ko? To fa khuduhum, ku damƙe su, waqtuluhum, ku kashe su, haifu duk inda kuka same su. Wa ulaika, su irin waɗannan, ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, mun ba ku hujja ƙarara ta kama su, dalili wanda yake ba ku da laifi gaban Allah. Amma ku dubi sharaɗin da kaza da kaza da kaza. Aya ta gaba.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Ai bai dace ba ga mumini ya kashe ɗan uwan shi mumini illa sai fa khata'an, bisa kure. Misali, Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari a yaƙin Uhud nake tunawa, an kashe uban shi. Uban nashi musulmi ne, sunan baban shi Abdullahi ibn Haram, shi yasa ake ce da shi Jabiru ibn Abdullahi al-Ansari.
To sai uban nashi ya tunkaro don ya zo ya shiga cikin sahun musulmi a ci gaba da yaƙi, sai musulmi suka ɗauka kafiri. Ta kuma lokacin ta kai ta kai ake gobaran ɓera, ga irin ɓanna da aka yi musulmi malam, sai suka kai mai hari, yana huwa abi, huwa abi, huwa abi. Kafin haka an kai shi ƙasa, kuma Allah ya ba shi shahada. Shi baban Jabir, har aka ce Allah ya nuna wa annabi a mafarki ga irin matsayin da Allah ya bashi. Ya tambayi ce, Ubangiji, abin da nake so ka mai da ni duniya a sake kashe ni a hanyarka, saboda ribar da ke tattare da mutuwar shahada. Allah ya ce yana riga na rubuta, in sun tafi babu dawowa. To shikenan, amma za a sanar da al'umma san da haka. To kaga wancan abin yayi kama da abin da wani aya take karantarwa. Bal daga cikin dalilin saukar aya kenan, cewa bai kamata. To me hukunci? Waɗannan sun yi kisan kai kenan, ko dai sun yi kisa ne bisa tawili? Kun fahimta kuwa? Sun ɗauka wane ne, sai bayyana gare su ashe ba haka ba ne. Sun yi kisan kai? Eh, kisa sun yi na ganganci ko na kure? To ga hukuncin, shine abin da aya ta bayyana mana. Wata mace ta tambaye ni, ko an tambaye ni game da wata mace kai, tana da jiki matar, sai ta kwanta akan ɗanta jariri mai shan nono, ba ta sani ba, ɗanyen haihuwa, garin bacci malam ta kaushi, yaron ya ƙara sukur-sukur ɗinsa har ya mutu. Ta danne shi, to babu iska. Sai da ta farka ta ga bala'in duniya, ta yi kuka iya kukanta. Shin ta yi kisan kai? Ta yi kisan kai? Kisan ganganci ko na kure? Za ta yi kafara? Ka ce a'a? Kaga misali ne. Kaddara ko likita, Allah ya kiyaye, ya ba da allurar da take sun ta lalace, kila tana iya kisa, bai sani ba. Akwai misalai da yawa da kuma akwai mafita a fiqhu. To wannan ga misalin, Allah ya ce bai dace ga mumini ba ya kashe mumini in ba kure ba. Yawwa, to kisan kure ya yake? Kisa suka ce iri uku ne. Farko akwai kisan ganganci, mutumin da ya ɗauki abin da an sani yana kisa, misali bindiga. Da kaga wannan kisan ganganci ne, hukuncin shi a kashe shi. Ya haɗa da duk wanda ke tuƙa mota ya san ba shi da birki, ya sani, amma ya cika mutane ya dinga ƙunzuma gudu, in ya buge wani, hukuncin ganganci ne wannan. Ko ya san tayar motarsa ta suɗe, amma ya dinga ainihin zakudar motar yana gudu. Ko mota mai malejin gudu, na faɗo nan kwanaki a nan, malejin gudu ka ɗauka 250 ko 60, yana tafiya 250, ta ƙwace ya tunga a mutu, ba za ka ci wannan kisan kuskure ba ne, na ganganci ne. Ko mutum ya sha abin maye, ya sani, amma ya tuƙi. Ga misalai nan da yawa. Amma mutumin da ya ɗauki zaburi ya tsala ma wani sai mutu, sai mu ce a wannan kawai ya zo ajali ne kawai. Saboda a ɗabi'a in kun san zabori, ai zabori na kisa? Akwai tsintsiya daban, zabori daban. Hausawiyatan, tsintsiyar kwakwa ita ce zabori, tsintsiya kuma ita ɗayar talaushi, ba shi kan rarrabe su ko misali. To kai ka sani waɗannan ba su kai ba ma wannan ba, tsamagiyar asabari. Kun san asabari ko? Asabari na in aka kisa kai ba ma wannan ba, bulala da wurina tana kisa ne? To sai aka daki mutum duka sai kai ga mutuwa. To wannan shi zaka ce kisa mai kure kure. Ko mutumin da ke tafiya a mota, yana tafiya a maleji ba yabo ba fallasa, motar tana da maleji 160, yana tafiya a 80, menene laifi?
To kawai sai wani gitto masa irin abin da ke faruwa a ƙauyuka, kaga mutum babur malam ya fito ba duwa ya buge. To wannan ya kama da kisan mai kure. Ɗaya kenan. Na biyu, wata mata muka samu labari ta tashi za su tafi daga nan zuwa Lagos, irin 'yan kasuwan nan ne. Sai ta hau kan bodi ɗin mota, a kan bodi ko mota 911, ga hanya ba kyau, da aka shiga galan malam sai ta sumburo ta faɗo, sai mota ta bi kanta. Shi direba bai sani ba. Wannan kisan ganganci ne ko na kure? Na? A to ganganci, waye gangancin? Shi ina zuwa, shi direban shi ganganci ko ita? To kaga nan, amma in ka ce duk sun yi ganganci, ta ina to? Ta ina? A to ya sani ne? In ya sani cewa nan bagun zama ba ne, ya sani ya ƙyale, to ya taimaka ma gangancin. Amma a matsayinta na baliga mai hankali, nan gun zama ne. In za ka tashi ka kasa kaso na gangancin, ni zan ba ta ganganci kashi 70, shi kuma ka ba shi 30. Ala kulli halin sai mu kalli wannan. To wannan shine misalin kisan ganganci, kisan kuskure. Akwai kisan da suke kira kuma shibhul amdi, shi ya kama da ganganci kuma ya kama da kure. Iri uku ne, domin ka san inda za ka ɗora hukuncin. Mutum ne ya je misali yana farautar dabba, sai ya je bunku. Kun san bunku? Sunkuru ko sunkuru ko ciyawa. Sai ya ɗauka gada ce a cikin ciyawa, ko maraya ko barewa. Ashe mutum da yake baya bai sani ba. Kawai dam sai saki bindiga. To mabuta ilimi suka ce wannan ya kama da ganganci kuma ya kama da kure. Shi suka kira shibhul amdi. Hukuncinsa ba kamar na kure ba ne, ba kuma na ganganci ba ne. Ta wace fuska ne ya kama da na ganganci? Shi saboda musifar kwaɗayi ba sai ya tsaya bincika tukun ba. To kaga inda ganganci kenan, amma shi ya ɗauka gada ce kawai sai saki bindiga. Ta wannan mahangar ganganci ne. To amma wurin usually inda dabbobi ne ke taruwa a wurin, daga wannan mahangar kuma kure ne. To shi suka ce zai ba da diyar raƙumi, amma kowace raƙuma ta zamanto mai ciki. Shi suka kira taghlizu diya, turka shi. Amma in dai kisa ne na ganganci, to ka gani annan nafsa bin nafs. To za mu so mu ƙarisa wannan, amma lokaci ya riga yi. Za mu koma kan aya gobe da yardan Allah, in Allah ya raya mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.